Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Barka kuma da saduwa da ku a cikin shirin kiwon lafiya. Shirin da ke tsokaci a sha'anin kiwon lafiya a nan gida Najeriya da kuma ƙasashen duniya. Ta yadda za a kai ga samun al'umma mai cike da ƙoshin lafiya. Wai shin wace irin fa'ida ce ke tattare da zuwa awon ciki ga mata masu juna biyu?
Amfanin mace mai ciki tana zuwa asibiti suna da yawa. Idan mace mai ciki kaga tana da damuwa, za mu iya gane shi da wuri-wuri. In ba ta zuwa ɗin, problem ɗin ba za mu iya ganewa ba. Har sai lokaci ya zo ya ƙure, sai ka ga a ƙarshe an zo an samu matsaloli.
Sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken shirin. Ni ne naku Kabiru Yusuf ke muku lale marhaban a cikin shirin daga nan sashen Hausa, muryar Najeriya. Madalla. Masana harkar kiwon lafiya sun bayyana awon ciki a matsayin kulawar da ake baiwa mace mai juna biyu kama daga lokacin da ta samu cikin har zuwa lokacin haihuwarta. Sai dai ba kowace mace mai juna biyu ke samun zuwa awon cikin ba, kamar yadda wani bincike da aka gudanar a kan lafiyar mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara a wasu jihohin Najeriya ya gano. Hakanan binciken ya bayyana ɗabi'ar rashin zuwa awon ciki a matsayin wata matsala babba da ta yi katutu a irin waɗannan jihohi, musamman ma a yankunan karkara, inda mata ƙalilan ne kawai ke zuwa asibiti domin duba lafiyarsu da kuma abin da suke ɗauke da shi. Malama Aishatu Inuwa Labaran ƙwararriyar ma'aikaciyar lafiya ce a asibitin Shambabiya da ke jihar Bauchi. Ta bayyana wa shirin kiwon lafiya irin alfanun da ke tattare da zuwa awon ciki ga mata masu juna biyu.
Amfanin mace mai ciki tana zuwa asibiti suna da yawa. Idan mace mai ciki kaga tana da damuwa, za mu iya gane shi da wuri-wuri. In ba sa zuwa ɗin, problem ɗin ba za mu iya ganewa ba. Har sai lokaci ya zo ya ƙure, sai kaga a ƙarshe an zo an samu matsaloli. To wayannan alamomi guda uku, ga ciki, ga jini ya hau, ga alamomi a cikin fitsarinta. To idan wannan ta zo ta da wuri-wuri, idan muka ga wayannan, to mukan sa su a lissafinmu, muna tunanin ko da in wani abu ya taso nan gaba, dama mun riga mun sani. To amma idan ba su zo awu da wuri ɗin ba, watan sai ta zo kusan aihuwa, sai kaga ta zo da wayannan damuwa in ka gwada a lokacin kuma lokaci ya riga ya ƙure, sai kaga an zo an samu matsaloli idan aka aihu, sai kuma ka ta samu yawan zuban jini, sarki haƙori faɗuwa, suma da sauran.